الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yau 6 ne ga watan Zulkada, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 26 ga watan Mai, watan biyar, miladiyar Annabi Isa dan Maryam alayhi salam shekara 2023. A cikin wannan masallacin mai albarka, kamar yadda muka saba kowane juma'a tsakanin magariba zuwa isha'i, ke karanta ayoyin Alkur'ani mai girma gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da mu. Yau za mu tashi daga farkon Suratul Mutaffifin. Wancan sati mun zo ƙarshen Suratul Fatarat, Suratul Infitar kenan. Yau za mu tashi daga farkon Suratul Mutaffifin. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم. يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Na'am. Suratul Mutaffifin Makkiya aw madaniya. An saukar da ta Makka ko kuma Madina. Hiya 36 aya. Tana da ayoyi 36. Aya al-mawdu'a ra'isi, mafi girma abin da take karantarwa ita ce huwa bayan, tana bayani ne annama jaza'a bin nau'i al'amal, sakamako da mutum zai samu yana rataye da irin nau'in aikin da mutum ya yi. Kamar ga cewa aljaza min jinsil a'mal kenan. Irin aikin da ka aikata, irin sakamakon zaka samu. In ka aikata mai kyau, sakamako mai kyau. In ka aikata mummuna, sakamakon mummuna. Bismillahir rahmanir rahim. Ubangiji ya ce wailul lil mutaffifin. Kalman wailun kalma ce ta azaba. Da yadda kaga wailun, to azaba Allah yake nufi. Aw wadin fi jahannam, ko wani kwari ne a cikin wutan jahannama, wani yanki ne na wutan jahannama. Don haka dini kaga wailun, wanda Allah ya maimaita shi wurare da yawa cikin Alkur'ani mai girma, ya ce walakumul wailu mimma tasifun wa wailul likulli affakin athim wailul lil mukaththibin Wailul likulli humazatin lumaza da sauransu. To kalma ce ta azaba. Allah ce wannan kalma ta azaba wailun ya tabbata ga lil mutaffifin, wa'anda suke ainihin tauyewa, toye mudu, kowane irin abu na awo. Akwai ma'auni iri biyu, akwai kailu, akwai kuma akwai almizan. Kamar yadda ake cewa ku cika ainihin wa auful kaila wal mizana bil qisti, ku cika ainihin kail, awo ta mudu kenan, sannan kuma ku cika almizan wanda shike awo na sikeli kenan. A ce kowanne ku cika shi da adalci, kowanne to kar a tawayewa mutane a hakokinsu. Wala tabkhasu nasa ashiya'ahu, wala tabkhasu nasa ashiya'ahu, kar ku tawayewa mutane ababansu da ake auna da su. Saka wayannan ma'aunayyan guda biyu ɗin nan, da na mudu da na skeli, azaba ya tabbata ga duk wanda yake nakasa su. Hatta wanda suke aiki wanda ya danganci lokaci zuwa lokaci, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, akan aka ne aka kulla yarjejeniya da kai a wajen aiki, akan aka ake biyan ka albashi. Misali, zan fara daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 4. To ba da maka je kuma ƙarfe 9 ka tashi ƙarfe 3, kan ka tauye ma'auni. Kan kai yanzu baka yadda rage abin da za a biya ka in ka je ka ƙarfe 9, 8 zuwa 4 da aka ce ka tashi. A ce yanzu tun da ka zo ƙarfe 9 ba za a rage, ba za a cire wani abu na awa 1 a cikin abin da ke biyan ka, za ka ji daɗi? Ko kuma ka tashi ƙarfe 3 a madadin ƙarfe 4, to wato wannan awa ɗayan da ka rage ba za a rage wani abu da ake biyan ka, kai ma ba za a tauye maka mudu kamar da ka tauye, ba za ka so ba. To duk wannan ayan ya shiga cikin su duka, domin akan wannan yarjejeniyan ka sa hannu, kuma abin da ake biyan ka akan aka gina shi. Don haka duk mai irin wannan nakasa awo ma'auni, to Allah ya ce wailun, wannan kalma ta wailun ya tabbata gare shi. Kamar a ce to su waye suke tauye mudun nan? Sai ce allazina idza iktalu ala nasi yastawfun, su ne waɗanda idza iktalu, idan suka auna daga mutane kenan, su suke zuwa wajen mutane su auna musu. Yastawfun, sai su cika mudu ko su cika ma'auni, ko su cika ainihin kail ko su cika ainihin almizan. In wanda ake aunawa da mudu ne kamar gero, masara, shinkafa, su cika. Kuma wanda ake ɗaurawa ta hanyar sikeli ne kamar nama, Kusa, duk wani abu da ake ɗora kan scale ko yadi wanda ake auna da tape, dukkansu suna ƙarƙashin almizan, duk ma'auni ne. Allah ce yastawfuna, sai su cika, ba za su so a rage musu komai ba. Amma wa idza kaluhum, idan kuma za a auna musu ne, kan za a zo wajen su a auna ne, su ne za su auna wa mutane ta hanyar mudu, aw wazanuhum, ko kuma ta hanyar sikeli, yuksirun, sai su toye su rage. Kaga nan sun zalunci kenan. Su lokacin da suke auna daga mutane an cika musu sun cika, lokacin da za a auna wajen za su sayar sai su rage, sai su tauye mudu ko su tauye ma'auni, bayan umarnin Allah ne cewa a cika. Wa qimul wazna bil qisti wala tuksiru al mizan. Allah ku tsayar da ma'aunayya bisa ga adalci, kar ku rage ma'auni, kar ku toye. Akan wannan Ubangiji ya halakar da mutane Annabi Shu'aibu. Annabi guda aka sokar aka yi kuwa kan aune-aune. Wa'azin Annabi Shu'aibu kenan. Abin da Allah ya shi ne mafi girman saƙon da Annabi Shu'aibu ya taho da shi zuwa ga mutanensa. Allah ya fada suratul A'raf, suratul Hudu da sauransu game da Annabi Shu'aibu alayhi salam. A suke mishi izgili cewa a imaninka ne yake umurtanka cewa kar mu sarrafa dukiyarmu da muke so, kai za ka gwada mana za mu yi awo, ai dukiyarmu ce. Amma Allah sai falamma ja amruna, lokacin da umarninmu ya zo, sai muka kuɓutar da Shu'aibu. Allah ya halakar da mutanen da suka ki imani da tsawa, tsawa ta kama su. Kamar ba taɓa yin mutane irinsu ba. To yanzu duk zunuban na gashi ana aikatawa. Zunubi guda wanda aka halakar da al'umma saboda shi, wannan al'umma ta Annabi Muhammad dukkan sun tattara zunuban suna aikatawa. An halakar da al'umma saboda ludu, luwaɗi da fashi da makami. An haka da al'umma saboda matsalar awo, zalunci, hawo. Duk wayannan zunuban don an tattara ana aikatawa yanzu. Amma me yasa Allah ya ƙyale mutane? Saboda albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba wai an yafe ba ne fa, sai an tafi lahira. Lokacin da mutum zai samu sakamakon abin da ya aikata. Don aka Kaga wannan tana magana kan 'yan kasuwa kenan. Da duk wanda za a auna mutum ko fili ne, a auna shi daidai, kuma iya naka za ka ɗauka, kar ka kara, kar ka rage. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya lanci mai wuce iyakar fili. Iyaka na wani da nashi sai ya hada ya mai shi nashi. To la'anin ne ji annabi Muhammad. Kuma ne duk wanda ya cuci mutum ko da shibirin ne na kasa, ran tashin kiyama za a mayar da shi kaman kasai guda bakwai, kuma sai ya zo da shi. Doki ya naka kai dai kamar ka cuci wani ma kan fili goma cutar da kai, kaka damu. Allah zai da kwato a gare ka ba wani, goma a kwato daga wani a baka ran tashin kiyama. Da kai ka biya bashin wani a filin kiyama, ai ka bari gomma a biya maka bashi. Domin duk wata shari'a da aka yi akan zalunci sai Allah ya sake fa, saboda an yi zalunci. Amma shari'ar Allah ne ta musulunci shi ne in aka yi maka nan duniya, to a lahira ba za mu maimaita ba, domin Allah ne ya ce a yi haka kuma an yi shi kenan. Duk abin da shari'a ya ce a yi maka a duniya aka yi maka, to an maka adalci kenan. A filin kiyama Allah ba zai maimaita wannan shari'an ba. Amma duk wata shari'a da aka yi da constitution, to wannan ba dokan Allah ba ne, sai an sake, domin an gina ta kan zalunci ne, ba gina ta kan adalci ba. Shari'an Allah ita ce adalci, ita ce ba za a maimaita ba. So ka duk wani shari'a za a yi ma mutum ana kan zalunci, wallahi kare tamani ya sha ne, an cuce shi makin tun za a maimaita shi a gobe kiyama. Mahalicin bayi za su maimaita ta, zai maimaita ta, shine Allah. Amma da an yi shakan dokar Allah ne, shikenan. Kuma abin da Allah ya ce a yi maka an yi, to an gama da wannan kenan. Allah ya samu dace. Don haka shi na ce masu irin wayannan dabi'un, ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun. Kaga sai da aka kawo maganar kiyama, saboda mutum ya san cewa duk abin da ya yi fa na zalunci bai sha ba fa, bai ci bulus ba. Ina a duniya dai an ƙwace hakin wani an baka, ka dan samu relief, kana jin daɗi. Alhali shiran ma da yake jikinka aro ne Allah ya dan baka. A lokacin da ya ƙwace shi fa, shikenan sai ido ya raina fata, sai mutum ya koma yana nadama, yana cizo yatsa. Shi na ce wa'annan ba su tabbatar ba ne cewa annahum mab'uthun, cewa su abun tayarwa ba ne za a tayar da su. Ba su san cewa Allah zai tayar da su ba. Masu tawaye mudu, masu yin kowane irin nau'i na zalunci kenan, ba su da tabbas ne cewa su abun tayarwa ba ne. Liyaumin azimin, a ce domin wunin nan mai girma, shi ne ran tashin kiyama kenan.
Kaga Allah ya kira shi yawmin azim, yawmin azim, yini mai girma, ba yini mai girma irinsa. Yinin da ya dace da kowane irin aiki da mutum ya zo da shi, kaga ya zama yini mai girma kenan. Duk abin da mutum ya zo da shi, to wannan wuni ya yi daidai da shi. Ashe wuni mai girma. Mutum ya yi zo da zalunci, to wannan wunin daidai yake da shi. Mutum ya zo da alkhairi, wannan wunin ya yi daidai da shi. Shine yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Sa aka sake faddada bayanin yawmin azim din. Shine wunin da mutane suke tashi min kuburihim, daga kaburburansu, li rabbil alamin, zuwa ga ubangijin halittu, don yi musu isabi da sakamako. Wannan yinin kenan fa. Ashe kenan ya nuna kenan mutum bai sha ba ya yi zalunci. Wanda ya tsira shine wanda ya zo kubutacce, ya zo da imani, ba ci kowa ba. Domin annabi ya ce al-muslim man salama al-muslimuna ala lisani ko bi lisani wa yadihi. Shi musulmi shine wayanda musulmi yan uwansa sun kuɓuta daga sharrin harshensa da hannunsa. Kaga sharrin harshe bai zage su ba, bai la'ance su ba. Duk ababen da baki yake aikatawa na sabo zuwa ga ɗan uwansa musulmi bai yi ba. To musulmi sun kuɓuta daga sharrin harshensa kenan, bai cutar da kowa da harshensa ba. In kaga ya buɗe harshensa kan wani musulmi, alkhairi zai yi. Kaga babban sharrin harshe kenan shi da giba, gulma. Kaga zunuban da harshe ke aikatawa yawa gare shi. Shi yasa Annabi Muhammad sai idan kaga mutum yana cin wuta ta fuska, an kife shi ta fuskokinsa ran tashin kiyama, ba komai jawo ka ba illa asahidu alisnatihim, ababan da girbe-girben arsunansu ne shekawa ka. Shi yasa abu biyu annabi sai duk wanda ya lamince masa kenan, in ka doki lamunin kiyaye su, ani sai to ni ko na doki lamunin shiganka aljanna, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ar kai da ke alko tsakaninka da Allah, za ka kiyaye abubuwan guda biyun, ji annabi Muhammad, to babu shakka za ka shiga aljanna. Ani tsakanin abin da ke tsakanin leɓe biyu, leɓe na sama da na kasa, harshe kenan, da kuma tsakanin cinyoyi guda biyu, shine azzakari ko alawura kenan. Duk mutumin da ya kiyaye alawuransa, kuma mutum ya kiyaye bakinsa, an ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ya samu certificate din shiga aljanna. Baya giba, baya gulma, baya zage-zage, ba ruwan shi. Don mutum ya yi muni ne, Ba kai zaka yanke mishi hukunci ba, Allah shine mai yanke hukunci, ba ruwanka, ka ƙyale shi. Don haka ba sai ka faɗa wani mugun zance a kansa ba. Ka bari ya je. Shi yasa Allah ya ce ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa inna ma alaikal balag wa alaina alhisab. Annabi ba ka gaya wannan fa, kai dai ka isar da sako, amma hisabi Allah ce wannan aikin mu ne, inji Allah. Ba ce ma annabi mai wa kowa hisabi ba, domin ba aikin shi ba ne, amma aikin shi ne ya isar da saƙon Allah. Allah ya ce a yi kaza, Allah ya ce a bar kaza, idan ka yi ka gama naka aiki. Amma tuhuma fa, me yasa baka yi kaza ba, me yasa baka kaza fa, wannan aikin Allah ne. Fa zakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bimusaitir. Ka tunatar, kai mai tunatarwa ne, amma ka tankwasa mutane sai sun yi daidai, wannan ba aikin ka ba ne. So kan da mutum ya kiyaye harshensa, sannan kuma ne sai da hannunsa. Kaga zalunci ma da hannu ake rubuta shi, wani rubutun ma ake yi, wanda kuma ake aikatawa. Shi yasa akasarin abu sai Allah ya gabatar da hannu, sai hannu ya wakilci sauran gaɓoɓin jiki. Sai sai zalika bima qaddamat aydikum wa ma asabaka min musibatin fa bima kasabat aydikum. Yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu. Kaga sai Allah ya kawo magana hannu. Duk abin da ya same ku na musiba ya same ku ne sanadiyar abin da hannuwanku ya gabatar. Kwada ce wannan shi ne sakamakon abin da hannuwanku ya gabatar. Zalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bizallamin lil abid. Kun samu wannan sakamako ne saboda abin da hannuwanku ko hannunku ya gabatar. Allah ba mai zaluntar bayi ba. Ranar da mutum zai ga abin da hannuwansa suka gabatar, kaga an rinjayar da hannu akan sauran gaɓoɓi, saboda akasarin laifuffuka da hannu ake aikata shi. Sai a ce to ai abin da hannunka ya gabatar kenan. To musulmi shine wanda yan uwansa musulmi sun kuɓuta daga sharrin harshensa da sharrin hannunsa. Bai da ke hannunsa ya wa ɗan uwansa musulmi sharri, bai da ke harshensa ya wa musulmi sharri. Wannan shine musulmin ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka wannan shine ranar da mutane za su tashi zuwa ga Ubangijin halittu daga cikin ainihin daga kaburburansu. Sale ta kalla inna kitabal fujjari.
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين. الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Na'am. Na da sai mun wato masu yi wannan dabi'u ba san cewa za a tayar da su ba ne don yini mai girma, wunin da mutane suke tashi zuwa ga ubangijin halittu. Allah sai kalla, lalle za su tashi da wato gaskiya ne, haka ne. Inna kitabal fujjari, lallai littafin fajirai suna almutaffifina mazkurin ko mazkurina, masu tauye mudu wanda aka ambata ɗin nan. Li'annahum al fujur wa khuruj an da'a, domin su ne ma'abutar fajirci da fita daga da'a Allah subhanahu wa ta'ala. To littafin ayyukansu lafi sijjin, tana cikin sijjinu. Ai sijjin ɗin nan wasu masu suna cewa littafi ne na dukkan ayyuka na shaidan, duk ayyuka na barna to a cikin littafi sijjinu ake rubuta shi, da kuma duk wani irin aiki na kafirci a cikin sijjinu ake rubuta shi. Ko kuma a sijjin makana asfal ardi sabi'a, shine wuri mafi kololuwa can kasan bakwai. Tunan ne littafin fajirai yake. Wa huwa mahallin iblis wa junudi, kuma a nan wurin shine mahallin wurin zaman iblis da rundunansa. To duk wani maɓarnaci nan ne littafin aikin shi yake. Na rubuta duk abin da ya aikata sa kai shi can aji. Ala ce wa ma adraka ma sijjin, me ya sanar da kai abin da ake nufi da wani sijjin kenan? Me kitabun sijjin kenan? Ala ce kitabun markum, wani irin littafi ne wanda yake rubutacce maktumun. Wailu yawma idhil lil mukaththibin. Bone wannan kalma ta azaba wanda Allah ya tabbata ga masu tawaye mudu, to ya tabbata ga masu ƙaryatawa. Su ne alladhina yukaththibuna bi yawmiddin, wa'anda suke karyata dangane da ran tashin kiyama, ran sakamako. Shine bayani akan masu karyatawa ɗin nan kenan. Kenan da suke karyatawa suna karyata ran tashin kiyama ne. Duk abin da mutum ya karyata kamar yana karyata sakamakon da za yi ne. In ka karyata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar kana karyata sakamako ne, kamar kana ganin ba za a yi ba ne. In ka karyata Alkur'ani ma ka karyata sakamako ne. Duk abin da ka karyata game da saƙon Allah subhanahu wataala, to ka karyata yawmiddin ne. Kuma wunin zai zo, kuma za ka gani gani na ido, duk abin da ka karyata za ka gan shi. Hadhihi jahannama allati yukadhibu biha almujrimun isluha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaykum innama tujzauna ma kuntum ta'malun afasihirun hadha am antum la tubsirun. Ka gani? Allah sai yawma yad'u yuda'una ko ila nari jahannama da'a.
Ran da ake tunkude ku zuwa ga jahannama tunkudewa, za a ce muku wannan ita ce wutan da kuke karyatawa dama, ku shiga. Ku shige ta. In an ce in yi magana game da wuta a duniya sai ku ce sihiri ne. Shi ce to wannan wutan ma gashi nan kun gan shi da ido a yanzu. Afa sihirun haza? Yanzu sihirun ne wannan? Amma amtum la tubsirun, ko dai ba kwa gani da kyau ne? Kaga yanzu ana musu wannan magana ne ta hanyar zargi. Izgilin da suka yi shi na ke maimaita musu yanzu. Kalmomin da suka fada na izgili shi ne yanzu ake maimaita musu. Lokacin da su kuma ba su da amsan bayarwa illa nadama. Sai ce to shikenan daidai ne a gare ku, ko ku yi haƙuri ko kar ku yi haƙuri, sawahun, babu abin za yi muku. Ana muku sakayya ne akan ayyukan da kuka kun gabatar a duniya. Don haka toye mudu ma ai karya ta sakamako ne, yana ga cikin karya ta sakamako. Domin in ka san za a tayar da kai a gaban Allah ran tashin kiyama, to ba za ka toye mudu ba, ba za ka rage wa mutane ababansu ba. Za a zo da buhun shinkafa a ciki, amma za ta ragewa, sa ta da wani buhun daban extra daga wanda aka yi na zalunci. A wannan a cire mudu 5, a wancan a cire 5, wancan a cire 5, sai a yi wani buhu daban a dinke shi. Alala inda aka siye shi a cike ne sosai, aka zai wa masara, aka zai wa gero, aka duk wannan aka ake yi. Saka masu sai da irin wayan ga suna da extra buhuna sun ajiye, wanda suke tada wasu buhuna a jikinsa. Kaga mai yin wannan to bai yi imani tashin kiyama ba. Ko kuma masu sayar da kamar su ainihin kwando irin na tumatir da sauransu, kafin a zuba tumatir san zuba rabin shi da ciyawa. Kaga an toye ma wani a nan wurin kenan. Alhalin shi mai siya gani yake ai cikan na tumatir ne tun daga farkonsa har sama, bai san kasan shi ciyawa ne ba. Malam Ibrahim Fulati Allah ya ji kansa, ya ce ya je siya tumatir a wani kasuwa, sai a za a je ce a shi zai juya abun da kansa. Sai ga kasan ciyawa ne, ya ce ah Allah sarki, yanzu Buhari ne zai kasa tumatir a nan ko? Ko ba ka ba ne? Buhari ne ya bar vila ya zai kasa wannan tumatir a nan, ko ba shi ne ba ko? Amma kowa zai ce Buhari ne, shi ma shi ne ya zo na ya kasa tumatir. A shi kenan ana maganar zalunci, kar ka hangi wani mutum daban, kai ka dubi wani irin nau'i na zalunci ke kake aikatawa.
A gidanka ma wataƙila kai azzalumi ne tsakaninka da matanka. So ka in dai zalunci ne, suna ne, umbrella name ne wanda tana iya gaskatatu akan ko'ina. Ai inda kai kake da ƙarfi kenan ko a ɓangaren ka da iyalinka, to ka zalunce ta, kai ma zalimi ne. So in Allah zai yi ma shugaban kasa hukuncin zalunci, kai ma zai maka hukuncin azalimi. Sai dai yawan wanda shi wancan ya zalunta watakila ya ɗara naka yawa ne, shine kawai. Watakila shi yan Najeriya ba wani ke karyatawa da shi face dukkanin mai ƙetare iyaka kuma mai yawan zunubi. Ay mutajawaz haqqahu ila huquqin nas, wanda yake tsallake haƙƙinsa kuma zuwa haƙoƙin mutane. Da kuma abin da Allah ya kance kenan zama kowane azzalimi ne, kullum mutadin athim. Iza tutula alaihi ayatuna, idan aka karanta masa ayoyinmu, shine alqur'ani wanda yake magana kan hani game da kara a tauye mudu ma'auni, qala asatirul awwalin, sai ce ai wannan tatsuniyoyi na mutanen farko, wannan hikaya ce kawai na mutanen farko. Kaga bai imani. Alaikum salam. Eh. A wannan ba baya cikin tuhuma. Eh. Baya ciki. In dai ka gan su, kai kana gani ba su yi sallah ba. Ai wanda suke tarbiyya kenan. Ba kana musu sabi ba ne. Ka gane? Yau, wannan yana da kyau a ringa yi. Abin da bai da kyau shine kana bin diddigin mutane don ka gano laifukansu. Ko ka yi musu hisabi, wannan dan wuta ne, wannan tsinanne ne, wannan kaza ne. Wannan shine haramun. Ka gane? Yau. Amma don ka tumi yaro ko matasa cewa ka yi sallah ko ba ka yi sallah ba, wannan ya yi. Eh. Sallu ala nabi. Allahumma salli ala Muhammad.